Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo wasu 'yan takaitattun magunguna kamar kala biyu ko uku domin taimakawa 'yan uwa mata masu juna biyu. Babu shakka juna biyu wani al'amari ne na Allah wanda ya kasance babbar jarumta a gurin mata wanda Allah ya halicce su da shi. Sakamakon namiji hakan zai yi masa wahala ya iya jure irin wuyar da mata suke jurewa ta wannan ɓangaren. Wannan ne dalilin da ya sa muke ƙoƙari wajen lalubo magunguna daban-daban domin taimakawa wajen samun sauƙaƙe-sauƙaƙe a kan wannan yanayi. Sai dai kasancewar yanayin wato juna biyu lalura ce wacce kowacce mace da kalar irin yanda yake zo mata. Haka kuma wata macen ko da ta haihu sau nawa za ka ga yanayin cikin nata ya kasance daban-daban. Sabida haka ga wacce ta kasance tana fama da matsalar yawan laulayi, ana amfani da zuma. Asalin zuma original. A tabbatar cewa zuman nan ba mai haɗi ba ce ba, ba mai suga ba ce ba. Ana shan wacce ta kai nauyin gram 100 a kowace rana. Gram 30 da safe, gram 30 da dare, gram 43. Insha Allahu hakan yana taimakawa wajen rage cututtuka na laulayin ciki da izinin Allah. Sannan abu na biyu shine maganin da ake iya yin amfani da shi a yayin da ciki ya tafi an kusa haihuwa domin rage zaƙi. Wannan zaƙi da yake zuba a wajen mata yana ɗaya daga cikin abubuwan da in yayi yawa a jikin mace yana sa a shiga matsala mai ƙarfi a wajen haihuwa. Ma'ana yakan haddasa doguwar naƙuda ko kuma a sha wahala mai yawa a wajen naƙuda. Wannan ne ya sa magabata suka koyar da hanyoyi da yawa ta yanda idan mace ta sha magani zai rage mata wannan zaƙin na cikinta cikin sauƙi, kuma Allah yakan kawo naƙuda mai sauƙi insha Allahu. Abubuwan da ake amfani da su domin sauƙaƙa naƙuda, daga ciki akwai wato ganyen mangwaro. Akan riƙa tafasa shi ana shan ruwan. Sannan abu na biyu, ana iya yin amfani da sassaƙin mangwaro. Shi kuma sassaƙin mangwaron jiƙawa ake yi ba dafawa ba, ana shan ruwan. Amma mafi yawa sai ciki ya kai wata 7 zuwa 8 aka fi son a yi amfani da wannan magani. Ba iya siga ba, har sanyi da yake jikin mace yana sauƙaƙawa a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sai kuma wato yakuwa, ita ma idan ya zamana mace ba ta da ulcer, sabida yakuwa tana da tsami, ana iya a riƙa jiƙa yakuwar tana shan ruwa, insha Allahu shi ma za a samu wannan siga ya riƙa fita, ko in ce zaƙi ya riƙa fita cikin sauƙi ta yanda haihuwar za ta zo a sauƙaƙe in Allah ya so ya yarda. Sannan macen da ta kasance tana fama da matsalar zubar jini a yayin haihuwa, ko jini yana ɓallewa ko kuma ƙarancin jini ne matsalarta, yanda za a yi a sauƙaƙe shi ne a samu sassaƙin gamji da sassaƙin faru. Idan haihuwa ta kusa, kamar cikin ya kai wata 8, sai ta riƙa yawan jiƙawa tana sha akai-akai. In Allah ya so ya yarda za ta samu Wadatar jini ta yanda ba sai an yi mata ƙare-ƙaren jini da makamantan haka ba. Sannan abu na ƙarshe shine wato maganin naƙuda. Duk da cewa a lokutan baya na sha bayani akan wannan maganin, amma a sauƙaƙe saboda maganin yana yi, shi yasa nake yawan maimaita faɗarsa. Macen da take shan wahala a naƙuda, hanya mafi sauƙi don samun sauƙin hakan shine a samu saiwar auduga. Sayyun auduga su za a samu, in ɗanyu ne a kirɓa su, idan kuma busassu ne a daka a yi garinsu a ƙulle a ajiye. Duk lokacin da haihuwa ta tashi, ana jin cewa an tabbatar haihuwar ce, sai a ɗebo wannan garin magani na saiwar auduga sai a jiƙa a ruwa. In ya jiƙa a ba wa mace mai naƙuda ta sha, insha Allahu za a samu sauƙin haihuwa salin alin da yardar Allah. Wannan su ne taƙaitattun tsarabobi na a yau. Zan taƙaita sai wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.